Me kuka ce?
Zuwa muka yi ki sa mana tsinke wanda ake sa na tazarar haihuwa.
Na tazarar haihuwa.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu muka samu nasarar naɗo muku bidiyon wasu 'yan mata ƙwaya biyu yayin da suka je asibiti don saka masa tsinken tazarar haihuwa. Yayin da likita da take kula da wannan lamari ta tambaye su ina mazajen ku ko kuma ina takarda daga hannun mazajen ku, sai 'yan matan suka bayyana musu ba mu da aure. Mun kasance mahaifiyarmu tana kasa mana talla ne na kayan 500, amma kuma sai ta buƙaci 1000 daga hannunmu. Duba da bayanan yaran, mun fahimci cewa suna zuwa ne suna zina da wasu mazajen suna ba su kuɗi. Shi ne yanzu suka zo a saka musu tsinken tazarar haihuwa don gudun ɗaukan ciki. Wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin, za mu saka muku bidiyon don gani idan ku.
Me kuka ce?
Zuwa muka yi ki sa mana tsinke wanda ake sa na tazarar haihuwa.
Na tazarar haihuwa. To ina takardar da kuka zo min da shi daga mazajen ku?
Mu ba mu da aure, mu talla kawai muke.
Kawai talla muke.
Talla kuke yi? Yanzu ke zaki shekara nawa?
21.
To kin yi shekara 21, na san dai wannan dai ko 18 bata kai ba. Ko?
Ni shekara ta 19.
Subhanallahi, sannan kuma ku zo ku ce in sa muku tsinken dantse tsakani da Allah.
Hajiya, talla ake kasa mana na 500.
Dan ba ku da gaskiya ma shine kuke rufe mun fuskokinku?
A'a, ba rashin gaskiya bane Hajiya.
Me kike daɗa rufe mata fuska don kan na gani?
Hajiya, talla ake kasa mana, an kasa mana 500 sai a ce sai mun kawo 1000, kuma ni ran nan ma da ban kawo ba kuɗin bai kai ba, ba a ban abinci ba, ga aka yi min jarababban duka.
Subhanallahi, Allah ya kyauta, Allah ya shirye su. Allah ya shirye su.
Hajiya, ko nawa ne fa za mu biya kenan?
In za ki sa mana.
Ai ne ba na kuɗi nake sa ba, ba na sa na kuɗi. Ai kyauta ne, kayan kyauta ake kawo mana.
To ai shine muka zo ki sa mana, da an ce kina sawa ne muka zo ki sa mana.
Ai ni ina sawa, amma sai mata da suka haihu wacce haihuwa take ba ta wuya idan ta haihu, kuma a gaban mijinta tana haihuwa nake sa musu.
Hajiya, kenan ba za ki sa mana ba?
Ba zan sa muku ba. Wuya in tana ba su wuya ko kuma mai yawan yin ɓari, to ita ce kurum na san ina yi masa saboda yardan mijinta. Amma ni doka ce. Ciki, Ubangiji Allah ya shirye ku da ma duk wani wanda yake.
Muka ce ki mana ba mu in ba za ki sa mana ba kawai ki mana.
Dama an ce mana ba
Da mutunci ga yarki ce ai za ki mata.
Ke ma Hajiya ya zauna ki rinƙa mana wa'azi, mu ai ba wa'azi muka ce ki mana ba, mun zo ne kawai
ki ce ai za ki sa.
Yanzu 'ya'yan nan yanzu rashin kunya za ku yi mun?
Mu ba rashin kunya.
Hajiya, ai ba rashin kunya ba ce ba, gaskiya ce, kowa ai da abin da ya karɓe shi.
To Allah ya shirye ku.
Mu ba
Wannan kuma Hajiya ke ya dama
Allah ya shirye.
mu kuma ke dama mu bai dame mu ba.
mu ba
To.
Mu za ki sa mana tunda ba ki sa mana.
Hajiya, me yake haske mu?
Ni ba haska ku ne ba, waya ta ce a haka. Bacin kun rufe fuskar ku dan
Ke kin kar ba za ta mana ba, ai ba asibiti
Tunda ba za ki mana ba, asibiti da yawa mun tafi.
Allah ya shirye ku, Allah ya shirye na gaba ma. Eh, Allah ya shirya.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.